Sako ya zo Pantami, me yatsun suka gimi, sawu daidai takalmi, wasan an zo sosomi, malam da ɗabi'ar gumi, me yasa mabiya kyankyami, sharri dan aike ne, EFCC za ta yi aikinta. Wannan ma sako ne, yaran malam za ku ga hujjata. Yau zancen banza kuka yo kuka sa a gari aka yayata. To da akwai labari za ya fito muku sai mun jajanta. Gidan malam na Wuse 2 yadda aka yi sa ya zai nanata. Har da gidanka na Jabi sai kai malam ko an ma kyauta. Gidanka na Maitama malam ya lamarin yake, gara a buɗe ta. Kana da gida a Asokoro, yadda aka yi ka saye shi ka shelanta. Tunda gidanka na Jidda akwai matarka a can mun ƙyale ta. Kuma ka cike kwar abokan da baka da hujja, kaga akwai wauta. Sannan albashin malam mu mun san nawa ne in ya manta. Yadda aka yi da crypto malam kila a nan ya kwashe ta. Akwai dubban miliyoyi, kar in ce muku malam ya sata. Ku ƙyale batun 5G, in sun cin masa zai yi bayanin ta. Yan ka wuce EFCC, ICPC za ta yi aikin ta. Malam ya fasa aya ya bijire mata ya ci amanar ta. Ana da dubin labarai zan kawo muku in an shelanta.
Da an saka laifin tsami, idan sai ya koma kurmi, idan babu batun bambami, kira shi da kyanwar lami, malam ya kwashe da ni. Mai halin bera, sabo mai kora, ga shegen kara, zance ya bara, malam ramin kura, taso mi hira, zance shura, Adamu fasahar rara, APC zara, kafin kai kaura, na so kai gyara, Yau har zance ya kai zance, sawu na neman takalmi.
Pantami, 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 Pantami.
Wato wani abu da ya faru a 'yan kwanakin nan daga jiya zuwa yau. Akwai waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi a kan malami. To abin da ya faru shine sai iyalan gidan Malam Pantami da masu son Malam Pantami sai suke ganin kai tsaye waƙan nan Dauda Kahutu Rarara da Pantami yake. A wanda ko shakka babu, duk wanda ya saurari waƙar daga farkonta har ƙarshe ba zai ji inda aka ambaci sunan Pantami ba. An dai ce malam. Duka abin da aka faɗa a waƙar, sai su waɗanda suke da ra'ayin Pantami ko suke jin haushin Dauda Kahutu Rarara, duk da ba na ce Rara abin da ya faɗa a waƙar ya kyauta ba, to amma sai suka ce wannan waƙa da Pantami ake. To duk wanda ya fara cewa wannan waƙar da Pantami ake, ya makala Pantami, to shi ya zagi Pantami ba Rara ba. Domin shi Rara bai ce Pantami ba, bai faɗa ba, bai magana akan, kawai malam ya ce. Idan kuma ka ce ai ya ce Gombe, a Gombe Pantami kaɗai ne malami a Gombe? Akwai fa irin su Malam Adam Muhammad Adam Albanin Gombe, wannan shi ma sanannen malami ne a Gombe. Akwai irin su Malam Sheikh Malam Gidado, waɗannan duk su malamai ne 'yan Gombe da sauransu waɗanda ba sai na lissafa ba. Su ma malamai ne, kuma duk in aka ce malam in suna wuri, musamman in gurin da su suke karantarwa ne a gurin, sun san an ce malam da su ake. To abin da nake kalla shine, kamar yadda na fara kawo wancan hadisin kafin ne magana, idan mutum yana da tabbas kan cewa wannan waƙar da Pantami ake, to ana buƙatar ya kawo shaida da hujjojin da suke nuna cewa eh, Pantami aka yi wa wannan waƙa. Ko kuma na san wani na iya cewa ni da kaina na san da Pantami ake, wataƙila wani na iya zagi na ma ya ce na san da Pantami ake, duk da a yanzu a arewacin Najeriya, a yanzu a yara yaran 'yan siyasa masu bin 'yan siyasa waɗanda suka canji 'yan Kwankwasiya a zagi da cin mutuncin mutane su ne yaran Malam Pantami. Wallahi duk wanda ya bibiye su zai tabbatar da haka. Yanzu 'yan Kwankwasiya alhamdulillahi sun natsu, ba ka jin hauragiyar su, ba ka jin zage-zagen su irin na da a social media. Amma yanzu yaran Malam Pantami wallahi sun hau wannan kujerar har sun zarta 'yan Kwankwasiya cin mutuncin mutane. Domin akwai wani na nan, wani mai digiri ɗaya cikin yaransu, wanda shi kullum ina jin aikinsa da aka bashi kullum ya kafe ni ya zagen, kullum zai kafe ni ya zagen. Kuma wanda ya sai hana nan mai da martani akan irin waɗannan marasa kunyan yaran Pantamin, wala ba wanda ya sai hana ni. Idan kana ganin ma ina ganin mutuncinka, ka daina shiga sabga ta irin wannan, ba abin da ya dame ka.
Bar ni kurin in ya harka ta, bana ce maka kai ga yadda za ka yi taka harkar, ni ma ban tawa. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai wani yana nan, wani mai siffar masu digiri ɗaya, irin yan boko a gidan nan, wani mara kunya, wanda ina jin abin da na fahimta, Pantamin ne ina jin ya masa alƙawari in ya zama gwamna zai bashi aiki a ɓangaren, ina jin ban san ba ko shi ma dan computer science ɗin ne. To shi kullum bai da aiki, kawai zai kafe ne zagen. To kar ka damu, ka je ka ci abinci, a baka na data, ka ci gaba da zagi na. Abin da shi wannan mai zagin na kullum kullum yake faɗa, wai ni na yi abun kunya daga na ƙi ne wa'azi, na koma ina magana kan 'yan siyasa kaza kaza. To ai kai a matsayinka na yaron Malam Pantami, ai in dai ni magana ta kaɗai kan 'yan siyasa abun kunya ce, kuma wai girma na ya zube, to ai shi Malam Pantami girmansa ma tambaɗewa yayi, ya tambaɗe, ya fancale cikin ruwan da ke gudu. Kaga babu ranar da za a kamo shi. A wanda yasa na faɗa haka, in ni kaɗai magana nake kan 'yan siyasa, to shi fa Pantami shi fa takara ya tsaya. In dai magana kan 'yan siyasa na zubar da girma, to kuma wanda ya tsaya takarar siyasa shi kuma girmansa me yake nan? Kaga shi kuma girmansa ya tambaɗe kenan. Saboda haka kai baka ma san abin da kake faɗa ba matsayin ka na daƙiƙi wanda bai san abin da yake ba. Har kuna zuwa kuna cewa wai na ce wai Pantami ya aiki guda 240 ba guda 242. Ba ku da kuka faɗa ba, ni na faɗa. Na ce aikin da aka ce yayi, mu yanzu ma ba maganar mu wai tukunna ya tsaya na musu ba, a haska mana mu gani. Tunda na ga an fara su ko waɗansu gurare an ɗan yi wasu 'yan bencina guda bakwai a ciki, wanda ko wallahi ko ni raina ya ɓaci duk zan yi wa'innan bencina da kuɗi na, wallahi ba ma wai da kuɗin gwamnati ba. Na ga kun hasko wasu 'yan ajujuwa guda uku, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, a wasu bencina a ciki da wasu kwamfutoci guda huɗu. Ga sunan kwamfutocin ma, ko yanzu ana son irin wannan kwamfutocin guda huɗu ko biyar, wallahi zan kawo. Saboda haka a irin wannan ne kuke haskawa, ko wani ya zo yana zagi na, wai na zubar da mutuncin kaina. To shi Pantami da ya tsaya takara, shi kuma ni in na zubar da na mutuncin da nake magana kan yan siyasa, shi kuma Pantami da ya tsaya takara, shi kuma mutuncinsa tambadewa yi. Mahaukata wanda ba ku san abin da kuke yi ba. Saboda haka ni a iya fahimta ta, a shari'ance in za a tsaya gaban alkali, wannan waƙar da Dauda Kahutu Rarara sai in Dauda Kahutu Rarara ne fito karar ya ce da Pantami yake. Amma in dai bai ce da Pantami yake ba, malam kawai ya ce. Kuma muƙaddara Dauda Kahutu Rarara ma ya bayyana cewa da Pantami yake. To ku waɗannan da kuke magana, musamman har da waɗansu ustazai da na ga suna karkarwa, Dauda Kahutu Rarara ko sati 2 ba a yi ba, yaransa suka fito suka ci mutuncin ɗaya daga cikin 'yan siyasa, shine Sanata Barau Jibrin. Dan Allah ku yanzu waɗanda kuka fito kuna wannan zage-zagen, lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya fito suka yi wa Sanata Barau Jibrin wancan rashin mutuncin, kun fito kun yi magana? Mu da muka yi magana ma, a cikin ku akwai waɗanda suka kira mu suna gaya mana cewa muna yin magana kan 'yan siyasa wa girman mu zai zube. Ku yanzu kuma ku me na ku ya zube? Shi yasa arewa ba za a daina munafunci ba. Kuma in dai arewa ba za a daina munafunci ba, ranar gyaran ta babu shi. Yanzu lokacin da yaran Rara suka fita, wanda ake tsammanin cewa da hannun Rara suka je suka yi Barau wancan rashin mutuncin, inda duka an haɗu an haɗa kai duka da waɗanda suke magana a matsayin wasu a yanzu malamai ne, wai an taɓa ɗan uwansu malami ko an taɓa malamansu, munafukai da kuke ta magana, inda a wancan lokacin kun fito gabaki ɗayan yi rubdugu kan Rara, wataƙila idan da gaske wannan waƙar da ya yi idan ta tabbata da Pantami yake, kun ga wataƙila da ko zai yi ta ba haka zai yi ta ba. Amma mu kuka bari muka dinga magana saboda wancan dan siyasa ya taɓa. Amma yanzu kuna son za ku zo ku yi mutane ƙarya, kuna son za ku zo ku makale a jikin malintar Pantami, saboda haka ku zagi wanda kuke son ku zaga. To ƙarya kuke yi. Idan ma Dauda Kahutu Rarara da Pantami yake, yadda a yanzu wannan zagin, wannan waƙar da yawa Pantami ta zambo, in ma da shi yake, iri ɗaya ce da irin wadda yake wa irin su Malam Ibrahim Shekarau, irin su Abba Gida Gida, irin su Kwankwaso, da irin su duk wanda yake wa, da irin su Barau Jibrin ɗin da yake musu, duk iri ɗaya ce, ba ta da wani bambanci. In ko kuka ce akwai bambanci, Pantami dan malami ne, to munafukai ne ku. Ai babu inda addinin Musulunci ya yadda a ci mutuncin wani mutum saboda shi ba malami ba ne, babu gurin. Kuma babu inda aka ce in an yi wa wani mutum ba daidai ba kar kai magana sai in malami aka wa. Saboda haka yanzu kun ɗauko wata ruba ta ƙarya ta munafunci, wai an zo ba a ganin mutuncin malamai. A'a, idan ma Dauda Kahutu Rarara da Pantami yake, ba a matsayin Pantami na malami ya masa waccan waƙar ba, in ma da shi yake, ya yi waƙar ne a matsayin Pantami na ɗan takarar gwamna a PDP a jihar Gombe. Wannan nan in za ku yi adalci, nan za ku tsaye da magana. A ku zo ku fara wani makalawai cewa wai an ci mutuncin, a'a, ba a ci mutuncin malami ba, an ci mutuncin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP kenan, mai alamar Wike, ministan Abuja. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ni abin da nake so da ku, munafunci baya da rana, kuma munafunci ba abun yi ba ne ba.
Pantami inda shi ake a matsayinsa na Malam Isa Ali Pantami ɗan takara, ba a matsayinsa na malamin addini. Domin ai ba a mumbarin wa'azi ne Dauda Kahutu Rarara ya je haka kurin Pantami na wa'azi yana karantar da qala Allahu qala Rasulullahi, kawai sai Dauda ya ga ya kamata ya masa waƙa ta zambo akan wannan. In ma fa da shi yake kenan. Wannan ni har yanzu ban samu hujjojin da suke nuna cewa da Pantami ake ba, domin kawai malam aka ce. In ko malam aka ce, riga ce babu wuya. Yanzu ku yaran Pantami ko kuka zagi ɗan takarar ku da kanku. Dauda Kahutu Rarara ya waƙa sa, kuka ce da malamin ku ake, amma ba da shi ake ba a ka'ida ta shari'a, sai idan shaida ta tabbatar da eh, tabbas wannan waƙa an ambaci Pantami, ko kuma Dauda Kahutu Rarara a shafinsa ya kafe a hoton Pantami kuma ya ce malam, to sai a ce da shi yake. Amma dan kaga a shafin wani an kafe Pantami, wannan wanda ya wannan kafewa shi ya kafe, amma ba wanda ya waƙa ba. Saboda haka da wannan muke fatan za ku zama masu hankali da tunani, masu hangen nesa, ba 'yan hauragiyar siyasa irin wacce tafi ta sauran 'yan siyasa muni ba. Saboda haka da fatan muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bawa mai nasara nasara, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora mana shugabanni masu gaskiya da adalci da riƙon amana.